Na'am, mu fara ko? Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 20 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi ko? To kuma sannan na jin za mu tashi tarjamatu sahibin nazam ko? Nan za mu tashi ko? Mun yi tarjamar kasida kai ɗaya za mu fara ma? Ita za mu fara? Alhamdulillah, alhamdulillah. To malam, duk mun gama da muƙaddamar littafin kenan. Yanzu inda za mu tashi kasidatu Ibn al-Wardi. To nan sai ya fara kawo mana matanin nata. To sharhin za mu yi, mu ba matanin za mu yi ba. An gane da kyau ko? Sai sa sai ka buɗo can gaba inda aka sa asharhu, sharhi. An kiyaye da kyau ko? Tana da baiti ina jin wajen 80 ne ko 70 ko? Gashi nan baiti 80 ce daidai, kamar yadda sai ya fara kawo ma matanin. Haka ake dama, saboda kana son ka rinka waƙar kawai ita kadai, kaga ba ka rinka bin sharhin kana tsalla tsalla wajen karanta ta ba. An kiyaye matanin kawai shi kake so ka karanta, kaga gata aka fara gabatar ma, sai yasa wacce za ta yi ma daɗin karantawa da haddacewa. Amma wannan kuma sai ka rinka ɗaukar ɗaya bayan ɗaya bisa sharhin, kamar yadda ya nuna mana a muƙaddamar, ya ce zai iya ɗaukar baiti ɗaya idan baiti ɗayan ba shi da alaƙa da na gaba. Idan baiti biyu ne, baiti uku da sai an haɗe su a wajen sharhin, to zai iya kawo ma. Amma baiti biyar ne, sai ya kawo ma baiti biyar ɗin, sannan sai ya ma bayaninsa da sharhinsu. An kiyaye da kyau ko? To in baiti ɗaya ne na gabansa ba shi da alaƙa da shi, ya ce baiti ɗayan zan kawo. To gashi zai fara, ya ce itazil zikra al'agani wal ghazal wa qul al fasala wa janib man hazal. I'tazil zikra al'agani wal ghazal wa qul al fasala wa janib man hazal. A wata nusahar i'tazil zikra al-ghawani, al-ghawani badala al-agani, kamar yadda duk za mu je. I'tazil zikra al-ghawani wal ghazal wa qul al fasala wa janib man hazal. Malam ya ce sharhul gharibi, sharhin kalmomi wanda wataƙila suna da wahala a gare ka, baƙi ne a wajenka, shine kalmar gariba. Baƙon kalma ce, wataƙila kai baka taɓa jinta ba tunda ka karanta larabci. Ita zai ringa ɗauka idan fassara ma duk kalmar da ba fassara ma ba, ana tunanin ba baƙuwa ba ce a gare ka. Al'agani ita ce ya ɗauka na farko. Malam ya ce jam'u uguniya, jami ne na waƙoƙi. Wa huwa shine ma yutarannamu bihi min al-kalam al-mawzuni, shine waƙoƙin da ake rerawa bi sautin hasanin, da sauti mai daɗi. Mafi yawa waƙoƙin da mata suke yi shine al'agani, jami'in ka ce uguniya. Wa adalaqahu al-musannifu, mawallafin mawaƙi, mawaƙin nan, mawallafin littafin nan, Ibn al-Wardi kenan, ya ambace shi da al'agani ne ligalabatihi ala ma yukhaliquhu mujunun wa khana. Mafi yawan an ce al'agani, to mafi yawa waƙoƙi ne na batsa, ba waƙoƙi ne kawai ba. Sai yasa an ce ashiru waƙa wacce ba lallai ta batsa bace, amma duk inda ga an ce al'agani ko al'aganiya ko uguniya, waƙa ce wacce ana cakuɗa ta da faɗin batsa, kalmomi na batsa, wato waƙoƙin da ake yaban mata, a rinka faɗar waɗansu irin surori na jikinsu, an gane ko, wanda gaskiya za a ga akwai nau'i na batsa. Sai isa ya ce mar alagani a nan, ya ce ka nisanci waƙoƙi na batsa kenan. Itazil zikira lagani, ka nisanci waƙoƙi na batsa, shine aini galabatihi, saboda rinjayen da yake kai, alama yukhaliduhu mujunun wa khana, saboda ana cakuɗa shi da mujunun, an gane ko, wa khana, maganganu na batsa.
An gane, da maganganu na ɓanna. Fawaidu, mana ya ce fa'idodi. Yuqalu, ana cewa uguniya, ai bit takhafifi. Anan kalmar na ce uguniya, ba a shaddada ma wannan yara ba. Wa jam'uha, jam'in ta kace aganin. Uguniya, aganin, shine al'agani nan da ya ce. Wa yuqalu, ana faɗe ta da tashadidi, a ce me? An gane, aganiya, aganiyatun. Wa jam'uha anan sai ka ce aganiyun, inda tashadidi ne. An ga dama ka ce uguniya ba tashadidi, jam'in sa aganin. An ga dama ka ce aganiya, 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 jam'in sa aganiyun, duk ma nasu da waƙoƙi na batsa kenan. Wa fi ba'dhin nusuhai, a wasu nusuhohin, ma'ana a wani baitutukan, a wata nusuhar, alagawani aka ce badalil agani. A nan kuma wahiya jam'u ganiya. In an ce alagawani nan jami'in ganiya, wahiya manista ganat bi jamaliha an zina, ita ce saboda kenta ba ta ado. Ita ce an ce ganiya, mace kyakkyawa, saboda kenta ba ta ado. Ka san mafi yawan mata munana ne, mu ne maza kyawawa. A halittar da Allah ya yi, duk ɗan namiji kyakkyawa ne, amma mace mummuna ce. Sai yasa aka halatta mata yin ado. In ba ta sa jan baki ba ta kyau ba, in ba ta sa kwalle ba ba za ta yi kyau ba. Ta hada da aya shado ake ce, duk ta ɗan sassa aya shado, an gane, da barbaɗa hoda, ta sa hoda dan a ga kyanta. To duk matar take sa wannan ke mummuna ce malam, in ba ta sa wallahi ba ta kyau ba. To ita kalmar ka'ida a larabci a ganiya ita ce wacce ba ta sa irin wannan su jan bakin. Da Allah ya mata ido, idan ta malam akwai wani irin kwalli da Allah ya sa a idan, kwallin nan fa a halittacce ne, ita ba ta sa kwalli. Ya yi mata jan bakin a bakin, haka za a ga bakinta malam wani jawur malam ɗoɗar kyakkyawa. Ita ake cewa ganiya, kyanta ya wadatar da ita ga barin yin ado. Duk matar da za ta yi ado mummuna ce, Allah da gaske nake ba, shine ka'ida. To shine ma'ana algawani a nan. Algawani a nan sai ya zama jam'i ne na me? Na ganiya, wato ‘yan mata kyawawa wacce kyanta ya wadatar da ita ga barin yin ado, ita ake cewa algawani. Shine can wani mawaƙi yana cewa haddi'uha bi qawlihim hasana'u wal gawani, kaji ya fito ko? Yuhaddi yuhaddi yuhaddimi yuhaddi eh yuhaddi yuhaddi yuhaddi'unna sana'u wal gawani yugarrihunna ne, yugarrihunna sana'u haddi'uha. An gane, in ji Shauƙi ne, ina jin Ahmad Shauƙi ne ya kawo wannan baitin dan ya gaya ma logar mace. Yau gaya ma, bana gaya ma logar mace in kana son ka same ta yanzu yanzu nan zaka mallake ta. Allah haddi'uha ya ce sun yaudare ta bi qaulihim hasana'u, da suka ce kyakkyawa ce. Da ka ce mata kyakkyawa ka yaudare ta, kuma mummuna ce fa. Ita ma ta san mummuna ce, amma Allah an ka ce kai wallahi Allah ya miki kyau, kai Allah ke ni tun da irki ido na bai taba ganin kyakkyawa irin ki ba, shi kenan sai ta rudu. Kai walgawani, kaga yan mata kyawawa kenan, kaga algawani kenan, kaga yan mata yugarrihunna sana'u, yabo yana rudarsu. Kaga na ba ga ma loga, yanzu an ga ma logar ya mace malam, kana son ka rude ta, an gane da kyau, da kayi mata kirari ka yabe ta, na rantsi da Allah zaka same ta. Allah da gaske nake ba, yanzu yanzu nan zaka same ta. Ko wata yarinya da ne ta mata magana ta min banza, Allah tsawon shekaru da ta kullum ne ta magana ta min banza, sannan kawai na tsare ta inda ba ta yi hiya ba, ta ce haba dan Allah, ke da ke da mutunci a unguwan nan ba kyakkyawa kamar ki, wallahi murmushi. In ta tsayi da ke ki tsayawa a haba, ni ban taɓa tsayi da ni ba, ka ji wai ba ban taɓa tsayi. Abba ka ji na gaya ma lokaci. Shi ne ma'ana ka rinka kiyayewa, ai dan uwana ne namiji, dole in gaya ma yanzu zaka mallake su Allah. To akwai inda aka ce algawani ba alagani ba. A nan kaga can ya ce ka nisanci ambatan waƙoƙi na baba, nan kuma ya ce ka nisanci kenan ambatan kyawawan mata a waƙoƙinka ko a bakinka, a ce kai duk inda ka zauna kawai waƙoƙin mata za ka ringa yi.
Faɗar zantuttukan mata za ka ringa yi, wannan halakar da kai za su yi, wanda za ka je cutar da kai za su yi malam. Duk inda ka zauna kai batun kyakkyawar mace, batun kyawawan mata, wance tana da kyau, wance akwai kaza, wance tana da kaza, wance tana da kaza, malam ka halaka. Ka nisanci wannan. Shine ma'ana a nan in ka ji wata nusuwar an ce i'tazil zikra lagawani maimakon i'tazil zikra lagani, kaga duk ɗaya ne. Da Allah ana ganewa yawwa. Shi sai ya fassara ma ma'anar gawani, jami ne na ganiya. Al-ghazal, ma ma'anar ghazal? Ash-shaghafu bi muhadathati nisa'i, tsananin son shirar mata, tattaunawa da mata, wa tawaddudu ilayhinna, da bayyana soyayya zuwa gare su. Yanzu akwai ne nan jaki, na ambace shi da jaki saboda karatun nan baya zuwa makaranta, baya zuwa. Amma yanzu a daren nan sai ya je gidan yan mata wajen biyar a daren nan. Daga wannan gida ya tafi wannan gida, daga wannan gida, ko a satin nan yau zai je wajen wance ba ya shira da ita, gobe zai tafi unguwa kaza, gobe unguwa kaza, gobe. Shi Allah ya jarrabar ko ya jarrabi kansa, nan ba jarrabar Allah yana kawai da son shira da mata. Shi ake so a gaya mana nan, ka nisanci shan shira da mata, Allah ya san halakar da kai. Daga wannan unguwa sai wannan unguwa, daga wannan kwararo sai wannan kwararo. Ina fatan an gane da kyau ko? Daga nan ya koma kullum da inda zai je shira da mata. Aka wannan halakakke ne. Kuma ke ma ya kamata ku yi nazari, ku iyaye ya kamata ku yi nazarin da irin wannan samarin suna nan a garin nan da yawa. Allah da gaske nake gaya muku, kwararo kwararo kawai, an gane, ba aure ne yake tattare da su ba, kawai mughabala ce, ghazal ne yake da ba musu, shine al-ghazalu, shine da larabci ka ce mughazala, kawai ya je ya shira da mata, ya nuna yana son su, an gane, ya yaudare su. To shine abin da malam yake so nuna ma nan, ka nisanci, an gane, ambatan gazal, shine mughazalatun nisa'i, shira da mata, ta halaka malam. Alfasala nan me ma'anar fasal min alqawli? Da aka ce alfasal min alqawli shine ma kana muhkaman, magana mai kyau, magana cikakkiyar magana, ba'idan an alhazal wasafai, maganar da babu batsa a ciki, babu wauta a ciki, ita ce alfasal. Da ya ce ka nisanci ambatan waƙoƙi ko ka nisanci ambatan mata, wala ghazal, ka nisanci shira da mata, wa qul fasla, ka ringa faɗar magana mai kyau, maganar da babu babu a cikinta, wa janib man hazal, ka nisanci baba, ka nisanci maganganu na baba. Shine ma'ana wa ahawala. In an ce hazala min al-hazal, kishiyar aljidd ne, kishiyar alfasl ne. In an ce alfasal, magana mai kyau, maganar da babu batsa, an gane, a cikinta. In an ce hazal, magana ta batsa, magana ta wauta, an gane, ka nisanci maganganu na batsa. Shine ce wa huwa biddul jiddi, shine kishiyar magana mai kyau. Ai yuqalu, ana cewa hazala ya hazilu, yayi batsa kenan, ya hazilu yana batsa, hazala masdari kenan. Wa hazila, ana cewa hazila ma, wato babi biyu ne da shi, yana da babin ainihin mai daraba, yana da babin fariha. Hazala sai ka ce ya hazilu, kaga daraba ya daribu. Na ga dama ka ce hazila, sai ka ce ya hazalu, to ne kuma min babin fariha ya farahu. A larabci muna da wannan, shine ka je ka koyi sarfu kenan, ilimin sarfu ne shi zai tabbatar ma da wannan. Fi'ilai masu babi ɗaya sun fi yawa daga babubukan nan guda shida. Muna da babi guda shida na fa'al idan sulasi ne. To babi babi, a ce fi'ili yana da babi ɗaya, su suka fi yawa a larabci. Amma muka samu fi'ili mai babi biyu ba su da yawa, ina nan na fara rubuce su. Muka samu fi'ili mai babi uku kalilan ne, amma ina nan na fara rubuce su, saboda sai ka zurfafa wajen karatu, a nan ne za ka rinka ganewa. Amma in kana ɗan mubtada'i kawai babi ɗaya za ka sani, amma in ka zurfafa sai a gaya ma wannan fi'ilin yana da babi biyu, wannan fi'ilin yana da babi uku. Kamar yanzu safala, su kamala, yana da babi uku. Idan ma ka ce kamala, kaga dama ka ce kamula, an gane ko? In ka ga dama ka ce me, an gane, kamula, kamala, kamila, kaga babi uku kenan. Kamala, kamila, kamula. Haka yake safala, sai ka ce safula, safila. Dan Allah ana kuma duk ma'anarsu ɗaya. Sabanin inda duk babi ya bambanta, ma'ana tana bambanta. Duk inda babi ya bambanta, idan ka ce min babin daraba, Ma'anarsa ta bambanta da in min babin nasara ne. Yanzu can ba ta kai da raba ya daka ba, nan kuma ta kai nasara yi ya taimakar, to sai ma'ana ta zama ɗaya. To amma shi wannan kalmar wato ta batsan nan, ta hazala ɗin nan, malamin yana son ya nuna ma tana da babi biyu kuma duk ma'anar ta ɗaya. Ga da maka ce hazala, sai ka ce ya hazilu. Ga da maka ce hazila, kaga babun fariha kenan. Sai ka ce me? Sai ka ce ya farahu. Ba ka ce hazila ba, ba shine fariha ba. Sai ka ce ya fara ra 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 ra. Haga hazila ya ha za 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 ya walu kilahuma bi ma'ana. Kuma ka ji nan ba ya ce ma dukkan su ma'anarsu ɗaya, ma'anarsu mazaha, kakaci kenan, maganganu na batsa, maganganun da kowa ya ji ka zai san kai wannan ba baya magana ta gaskiya. Ina ga ce ai wani mai kakaci ne, to duran da ya magana ya faɗi magana ta gaskiya din za a ji shi. Shi fa kullum a cikin raha yake. Mutumin da kullum a cikin raha yake, to ran da kuma ya faɗi magana ta jiddi, daga dan ce kai wanda Allah dan Allah wani da gaske kake, haka ake cewa ko, saboda na san ka da wasa ne, na san ka da kakaci ne. Da Allah ana ganewa shine mazaha, shine ma'anar hazala. In ka ce hazala ko ka ce hazala, bi ma'anar su ɗaya, mazaha, kakaci. Iyyakum wal bidaha, annabi ya ce ku kiyayi kakaci da yawa, ina zubar da mutunci da kima ne. Sai sa wa kana rasulullahi, an gane, yamzahu wala yamzahu illa haqqan wala yaqulu illa haqqan. Annabi yana kakaci dan raha, amma ɗan takaitattu yake yi, kaɗan yake yi, kuma duk kakacin annabi shi na gaskiya ne. Mu kuma duk kakacin mu ba na gaskiya ba ne. Duk sanda za ka yi kakaci kana yin sa ne dan a samu raha, dan a ji daɗi, an gane, dan a yi dariya. To a irin wannan sai ka ga in kai kakacin, kai dan Allah wannan da gaskiya kake, daga ce da gangan nake, ko ba haka ba ne? Da wahala. To amma ana son babban mutum mai mutunci mai karamci, duk kakacin yayi na gaskiya kamar yadda annabi yake yi. To in ba za ka iya ban za ka yi kakacin, ka rinka yin ɗan kaɗan don kada ya zama siffarka lazimi gare ka. Duk sanda kai magana ta gaskiya sai an ce a Allah ba da rabu da wannan, kullum a cikin raha yake, shi baya faɗar magana in ba magana ta ainihin kakaci ba. Da Allah ana ganewa. To shi yasa annabi duk kakacinsa na gaskiya ne. Wata mace ta zo ta ce ya Rasulullah, mijina ya rasu. A mijina ne bai da lafiya, ya ce yana son ganin ka. Sai ya ce mijin nan naki mai farin ido? Wato waye bai da fari a idon zuwa? Ita kuma ta kasa fahimta, sai ta girka a guje ta koma gida. Tana zuwa ita ringa gwaggwale idon mijinta. Sai ce ke lafiya? Ta ce annabi ne ya ce mijina mai farin ido. Kawai sai mata dariya, ya ce akwai wanda bai da farin ido? Sai kuma sannan sai abin ya zo mata, kuma haka ba ne, sai ta gane kaga kakaci ya mata, amma kuma me ya faɗa? Wata mace ta zo wajen annabi, tsohuwa ce ta gub ta gub, ta ce ya rasulullahi, yanzu zan shiga aljanna? Ya ce ƙwarai ma kuwa, amma ki sani tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai ta sa hannu aka ta ɗora ihu, ta ɗora hannu aka ta fara ihu. Ya ce kwantar da hankalinki, a aljanna ba tsohuwa, ai ba za ki shiga kina tsohuwa ba ne. A ai wala ya kulu illa haqqan. Da a aljanna ba tsoho, ko ɗa namiji ko ya mace. Mai da kai za a yi yaro ɗanye sharaf, cikakken ɗan shekara mai an ce ɗan shekara ko shekarun Annabi Adamu. Eh, to duk gwana za mu shiga muna ɗan shekaru 60 60, kai da namiji. Ita kuma ya mace shekara 15 biyar za a dawo da ita. Kaga dan amura arzikin aljanna. Kuma dogo za a halice ka irin tsayin annabawa don mu. Ragewa aka ringa yi har muka dawo guntaye yanzu. To ba wata tsohuwa an ce da ita ba, ɗanta shekararsa 200. To dai sai shi ne ɗan watansu, shi ne mai ƙarancin shekaru, daga ɗan shekara 400 sai ɗan shekara 300, shi ne ƙaraminsu. Sai aka ce mata nan gaba za a yi shekara 60 a duniya. Ta ce me suka mora? Ka gani duniyar me muka mora, kuma hasi gida su zauna. Aka ta ce tsohuwan nan a shekara 60 zo na gida garin, kafin ka gama gidan ka mutu. Ita saboda to ai sassaƙe dutse suke su, dutse ake samu gari guda ƙato, an gane ko, a rinka sassaƙarsa, a ciki za a yi gida, a yi ɗaki da falo da kicin ko da ban ɗakuna da menene. Shekara 100 za a yi ana sassaƙa shi kafin a gama. Kai ka san dai dutse, sannan a zuwa shekara 100 a zaman gidan. Kamar ga yadda Allah ta taƙaita mana rayuwar mu, Shekara 5 ya kada gida nan da nan, amma a filin ɗan gwagwati duk girmansa ɗan gwagwati ne akan wancan. Nan da nan mu zauna shekara 60 ka tafi. Ba haka muke ba? Ƙalilan ne suke haura su tafi 70, 65, 70. Sai sa nake ce mana mun kusan tafiya fa. Dan ni na kusan 60, ban yi ba amma na kusa. Amma kullum ina ga Allah na kusa, kuma yanzu rayuwa ta tafi karewa. Allah ka cika mana da kyau da imani. Sai yasa a littafin nan na manya da oni, ai na ga muku shi nan na ce ku photocopy sa, akwai addu'o'i na annabi da addu'o'i na magabata da addu'o'i na sahabbai. Na ga wasu addu'o'i na magabata da yake Allahumma gafirli jami'a ma salafa min zunubi, sai ya ce wa asumni fi ma baqiya min umri, sai ya ce warzuqni a amalan zakiyatan tarda biha anni. Wannan addu'a ta cancanta ringa yin ta ne, kowa ma ya ringa yi. Allah ka gafarta min dukkan zunubin da na yi wanda ya gabata. Allah ka tsare ni da yin zunubi a shauran rayuwata nan gaba da ya rage. Allah ka azurta ni da kyawawan ayyuka da za ka yarda da su, wanda waɗannan ayyukan idan na aikata za ka yarda da ni don wannan yin ayyukan. Wannan addu'a tana da kyan gaske. Sa addu'o'i ne na gani da kyau a cikin azumin nan na gani. Ai nan na ɗauko muku, na yi photocopy sa, na fitar da shi, na dan nuna muku. Ku daure ku yi, a ₦1000 aka yi mun su a nan wajen Paper Life. In PDF ɗinsa duk na tuttura muku malam da azumin ma. Akwai inda aka turo mana littattafai guda 10 ne, kutubul adiyatu wal azkar, duk na tuttura muku ma. Littattafai ne na addu'o'i guda 10 ga tattare a ciki. Addu'o'i ne masu kyan gaske malam, duk na annabi da na sabon annabi. Shi manya da uni ɗin nan da ud'uni duk littattafai ne guda biyu, da ud'uni da manya da uni addu'o'i ne da aka tsara mana na alqur'ani da na annabi, sannan da iktibasi daga cikin alqur'ani, sannan da addu'o'i na sahabbai da addu'o'i na tabi'ai. Ba taɓa ganin irinsa ba. To shi ma manya da uni ne irin wannan tsarin yayi. Shi tsarin sa inda ya birge ne, sai da ya tsari gida 15 dangane da buƙatar rayuwa da kake da buƙata. Buƙatar arziki kake, akwai addu'o'in. Buƙatar kariya kake daga makiya, akwai addu'o'in. Buƙatar ƴaƴa na gari kake, akwai addu'o'in. Buƙatar gafara kake, akwai addu'o'in. Buƙatar yaye baƙin ciki kake, akwai addu'o'in. Ya tsara shi akai aƙalla maɗalabi guda 15. Na kawo muku, na nuna muku malam, da azumi din na nuna muku, saboda lokaci ne da ake buƙatar ka yawaita alkhairi, ka yawaita kyauta. In ban samu kuɗi na bayar ba, in samu ilimi in yaɗa mana, ko ba haka ba ne? Wannan littafi na yaɗa shi, an gane? Ka sami ilimi ka yaɗa, ka ɗau kuɗinka ka bayar. Malam, ba an ce mana annabi yana yawan kyauta ba da azumin nan? Sai yasa na yaɗa waɗannan littafai malam. Yanzu ma ina gaya muku wannan addu'a tana da muhimmanci. Allahumma ghfir li jami'a ma salafa min zunubi wa asumni fi ma baqiya min umri, ko kada in ƙara sabo nan gaba a rayuwata. Sannan warzuqni a amalan zakiyatan tarda biha anni. Sun tana da kyau addu'a. Jama'a, kuna gane karatun? Allah ƙara gane tun nan malam. An gane, kai ma ka waye ka taso malam. In gaji ba ta son ka raure ta gaji. Wa amma huzila, da bambancin hazala da huzila. Idan ka an ce huzila, huzila shi kuma bil bina'i lil majhul ko da bina'i lil majhul ko, to shi kuma fa huwa min ad-da'fi, shi kuma wannan na rauni ne, ba na kakaci ba ne. A larabci can hazala ake cewa, shi ko wannan dole huzila ake ce mar. Daga ce huzila fulanun, haka ake cewa wane ya rame. Amma in ka ce hazala fulanun, wane yayi batsa, ko wane yayi zance na batsa, ko wane yayi shashanci, ko wane yayi kakaci. Ko ina gane bambancin larabcin? Kuma ba ga duk harafin iri ɗaya ba ne da ha babba. Amma in ka ce huzila, shi kuma ba a cewa hazala, sai dai ka ce huzila ya rame, saboda ba shi yake sa kansa rama ba, Allah ne yake mai da shi ramamme. Irin waɗannan su huzila ɗin nan a larabci ina jin wajen kalmomi 83 ne wanda ake musu bina ilil majhuli. Irin su istuhidat, ba a cewa istahabatul mar'atu, sai dai a ce istuhidat al mar'atu. In ka ce istahabatul mar'atu, mace ta yi jinin istihaba, ta yi kuskure a larabci, sai dai ka ce istuhidat. In Allah kuna ganewa? Allah bai iko taran aku muku su. An gane? Muhammadu al-Itubi ya waƙe mana su guda 70 ko guda 88 ne, irin waɗanda su bina'un lil majhuli suke zuwa a larabci. Dan Allah kuna ganewa? Daga cikin su akwai huzula ɗin nan kenan.
Ina fata an gane, akwai huzila har abada duk inda zai zo ba za ka taɓa cewa hazala ba. In ka ce hazala ya tafi wancan ma'anar na kakaci kenan. In ka ce huzila sai ya zo wannan ma'anar min ta'afi wannan hafatu wal huzali, shine asalin shi ko manzarin sa. Sirrin taka rama, kanjamewa, tsomarewa, shine addafa, annahafa, annahafa tsomarewa, kanjamewa, shine alhuzalu. Shi kuma nan ake cewa shine in ka tashi sai ka ce huzila fulanun ko huzila zakariya'u, huzila wane, kai wane ya yi rama, wane ya rame. Amma in ka ce hazala wane, to nan kuma yayi me yayi kakaci. Ku gane bambanci nan, kaga je garin larabcin a rinka ma dariya, an gane, ana yi ma bankara, ana cewa shi wani ba shi da karatu. Ana ganewa? Ya ce wa huwa ma ja'a mulazaman, shi wannan lalle yana zuwa lazimi li sigatil bina'i lil marfu'i, kun ji ba, lil maf'uli. Shi kullun sigarsa yana zuwa a matsayin bina'i lil majhuli, bina'in da wanda ba a san wanda yayi aikin ba. Wa yarfa'u fa'ilan, kuma sai ya wa fa'ilin rufa, domin da man fa'ilin sa yake ce huzila, huzila, huzila fulanu, ba ni ma ka nace ba, huzila zakariya'u, huzila abba, bari mu ba da misali da abba, huzila ishaqu, haka zaka ce, ba zaka ce huzila ishaqa ba, huzila ishaqu, sai ka ambace shi bina'ul lil majhuli, haka ake yi. Kuma ka tayi fasara ka ce wani ya rame, amma ka'ida ai Allah ne yake sa rama, mutum bai sai fi sa kaje nan ake barin sa bina'ul lil majhuli. Shine sai ce wa minhu, daga ciki akwai inda aka ɗauko ƙaulin sha'iri, faɗin wani mawaƙi da yake cewa laqad huzilat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Shine wani yake cewa tadarrasa littadarisi kenan kullu muhawwisin balidin tasamma bil faqih al mudarrisi. Yace fa hatta li ahli al ilmi an yatamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majalisi. Laqad huzilat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. To gajin da na fara sanin wannan baitin kenan, ba nan na fara sanin sa ba, tun a wani littafi ni ban san inda na ga waɗannan waƙoƙin ba. Wallahi na manta inda na ga waɗannan waƙoƙin guda uku da ake ba mu labarin lalacewar ilimi ne, lalacewar addini ne, lalacewar ilimin addini ne. Sai a samu tadarrasa littadarisu kullu muhawwisin. Dan Allah ba zamanin nan namu ba ne, tun a ɗaya wannan waƙar ya ce kowane mahaukaci, an gane, ya zauna kan kujera wai zai ba da ilimi. Kullum in ka ce mahaukaci, mahaukaci kenan. Kalmar Hausa daga Hausa, Hausa, hawas. In ka je ka duba za ga irin yadda kake rubuta Hausa yanzu. Hausa, ashe alhausu da Larabci hauka kenan, kai in baka sani ba. Allah ya tsare, kada ce dukkan mu mun zama mahaukata mu Hausa. Si isa da wanda suka je ƙasar Larabawa suka yi karatu suka san kalmar hausu ana nufin hauka kenan, wai suke ƙoƙarin su canza a rubutu yanzu. Ai an ka kawo wannan badakalar da wannan rigimar, a canza, in za ka rubuta Hausa yanzu da ajami sai ka rubuta da haƙarami, wai don ka kaucewa waccan kalmar. In ka ce Hausa, Hausa, don Allah ba babba muke ba dai ba. Kai ba haushe yanzu idan za ka ce Hausa, ba Hausa kake cewa ba, Hausa da babba kake ba dai. Ko kana faɗa da haƙarami ne? Ba mu da haƙarin mu a harshen mu ma, sai yasa Hausa muke cewa, hauka kenan. To wai shi ne da suka fahimta sai suke ƙoƙarin in za su rubuta su rubuta Hausa da haƙarami don su kuɓuta daga wancan kalmar, tunda an gano kalmar hausu in ka rubuta da ajami hauka ake nufi. Balarabe da ya gani zai ce kai, ashe Hausa hauka kenan, to ya ringa ma dariya. To kuma ba zai yi wa dole sai da rubuta da hababba, saboda ba ma iya faɗinsa da haƙarami. Ko yanzu ce ma ne Hausa, Hausa, ba ce ma ne Hausa ba, Hausa. Dan Allah ana ganewa? To ba zai muku haƙura kawai. Ina suke cewa wai daga Habasha ne, duk ba daga nan ba ne malam, duk ba daga nan ba ne malam, ku ƙyale kawai, ba mu da wani tarihi, ba san tarihi mu ba kaji. To wai tadarrasa littadarisi kullu muhawwisin, kowane mahaukaci in sai hau kan kujera yana ba da karatu, kuma balidin gashi da kiki, amma ta samma bil faqihil mudarrisi, sai ya sa wa kansa Ko a ringa ambatansa wai malamin fiqhu, mudarrisun, mai koyarwa. Da Allah yanzu sun yi wata irin waɗannan, wallahi akwai su. Dan kana jin kalmominsa yayin da yake jawabai, sai ka san mahaukacin ne. Don mutumin da bai san kome ba, ba abin da ya sani, ko a Alƙur'ani ko a hadisan Annabi, ilimin aƙida babu, daga jin maganganunsa za ka san. To irinsa ne fa yanzu suke hawa kan mambari, irinsa ne suke hawa kan kujera. Shine sai ya ce to fa haqqa li ahli ilmi, yanzu ma abota ilimi ya zama wajibi a kansu an ya tamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majalisi, su ringa faɗin wannan baitin. Shine wannan baitin yanzu da ya kawo ma, ya ce da tun tala tala ake faɗarsa, ya kamata yanzu su ringa faɗe, su ringa cewa laqad huzilat, ilimi ya lalace, ilimi ya rame, yanzu ilimi huzilat, laqad huzilat, ya rame, hatta ba da min huzaliha kulaha, saboda rama har koda koda, a ce saboda rama ana kallon koda cikin ka, rama ta kai rama. Hatta ba da min huzaliha, saboda rama sai da kododin wannan ragon ko wannan tinkiyar ko wannan sadin, malam, sai da ya bayyana kai, wa hatta samaha kullu muflisi, kowane matsiyaci sai da ya ringa taya ta. Yanzu saboda lalacewar ilimi, ilimi ana ganin abun sauƙi ne, yau kowa sai ya zauna akan kujera yana ba da karatu. Dan Allah, me ake in ba ilimi na addinin Allah ba? Ba shi da certificate, ba shi da karatu, ba inda ya je karatun malam, amma Allah ya sai ya zauna duk inda kaza ya ga wai shi ma ba da karatu yake yi. Saboda ilimi ya kaskanta, ya kulanta, ya wulaƙanta. Me dalilin wulakantarsa? Ai yara ne, sai ya siffata shi da kamar tinkiyar can ko ragon can, ko da ya rame, saboda ramarsa sai ake ganin koda cikinsa. Dan Allah, yayin da ka je kasuwa ka ga katonsa mai maiko lafiyayye, da kuma ka tafi da 100,000, dan Allah zaka taya wannan san? Yanzu ma miliyan ake kira irin wannan san, ko miliyan 5 ake kira, ko miliyan 1.5. Ka tafi da dubu ɗarinka, sai ka ga irin wannan san, dan Allah zaka taya shi? A je a ce ma miliyan 100, daga ce ga 100,000 da Allah. Allah da wahala bai sai ma duka a kasuwar ba ko? To amma idan da sannan irin wannan mai raman ne da ake ganin kodarsa, za ka matsa ka taya ko ba za ka matsa ba? Ko duk wani matsiyaci, duk wanda ba shi da koɗari ma, mai ɗan ƙanƙanin kuɗi ma, sai ya je ya taya shi. Misali yake ma na cewa yau ilimi ko koyar da ilimin addinin Allah ya kaskanta, ya wulaƙanta, har da kowane matsiyaci ma sai ya zauna ce zai ringa ba da karatu. Muna ganin sa a bidiya. Idan kana kallon midiya za ka ringa kallon su, wallahi da ba su isa ka saurare su ba. Na rantse da Allah, wallahi da sun fara jawabi nake iya gaba. An gane, da ka fara bayani, domin zai fara da ashar ne ma, zai fara da zagi ne, irin su ne fa masu koyarwa yanzu. Zai fara da kafarta wasu ne. Wai yanzu billahi, Allah ya tsare mu. Kuna gane karatun nan da kyau? To yana son ya kama da kalmar can ta huzula ne, dan ka gane ta bambanta da hazala. Duk inda ka ce hazala, muna nufin kakaci. Duk inda ka ce huzula, dole bina'i ne lil majhul zaka yi, ana nufin rama. Sai yasa sai kama baiti tun tale tale, ni kuma na kawo ma ga wasu malamai ma, wani malami da yake jawabin inda ilimi ya kaskanta ya wulaƙanta, shine ya kawo waɗannan baituttukan inda ya ce har ma ya cancanta laqada me fa haqqa li ahli ilmi an yatamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majalisi, laqad huzilat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Kowane matsiyaci ma shine muflis, zai zo ya ce zai taya saboda rama, saboda ana ganin kodar wannan abun, shine ko matsiyaci zai iya tayawa. Amma in kato ne kamar misalin can da nema, zai iya zuwa ya taya. Ma'anar bait nan ya ce ma'anar wannan baiti ƙwaya ɗaya nan, ya ɗau kalmominsa ne wanda yake ganin wataƙila baka taɓa sanin ma'anoninsu ba, ya fassara ma. Yanzu bari ya gaya ma ma'anar baitin. I'tazil ayyuhal muslimu al-harisu ala dinihi, ya kai musulmi mai tsananin ƙaunar addininsa, ka nisanci, shine ya itazil, ka nisanci ashahihu bi imanihi, wanda yake mai ƙwauro, mai rowa da imaninsa. Duk mumini yana ƙwauro da imaninsa, yana rowa da imaninsa. An gane, da dukiyarsa ne baya rowa duk mumini, amma imaninsa baya yadda ya ba da shi a banza, baya yadda ya zubar da shi a banza, baya yadda ya saurari wanda zai batar da shi.
Baya yadda ya saurari wanda zai ɓarar da imani. Yana mai taka tsantsan, a kamar mai kuɗin can da yake taka tsantsan, kai kuɗi abin banza ne, kai ka gane abin musulunci da kuɗi, kai ka gane ba da su, kai mai ƙwauro mai yana samu daga cikin mutane ko kai mamakinsa wajen yadda yake da ƙwauro wajen kuɗi. Haka ake so kai ƙwauro wajen ba da imaninka, kar ka yadda ya zube, kar ka yadda ka lalata imaninka. Ya kai mumini, ya kai musulmi mai ƙwauro da imaninsa, ka nisanci ga mafa'ulin bihi ɗin nan, ka nisanci asbabal ghawaya, ka nisanci sababin da zai hallakar da kai, wa mudillatul fitani, ka nisanci fitintunin da za su batar da kai, allati tanharifu bi sahibiha, waɗanda za su ainihin kautar da ma'abocinta, ma'abocin wannan batan ake nufi, an jadati tariqi, daga hanya ɗoɗar, daga hanya miƙaƙƙiya, wa ta'wilihi, za ta ainihin wato kifar da shi, shine kalmar tahwiya nan. Idan ka ce wata hawa, ma'ana ta bambanta, ma'ana ta canza. In ka ce hawa, sai ka ce ya hawa. In ka ce hawa ya hawi, wan najmu idza hawa. Kuna gane karatun? Akwai bambanci. Wannan min babin daraba ya darubu, wancan min babin, an gane ko me? Eh, min babin fataha yaftahu, min babin fataha yaftahu, hawa ya hawa, to na soyayya, matsananciyar soyayya, ko na san rai, san zuciya. Hawa ya hawa yana san rai kenan. In ka ce hawa, sai ka ce ya hawi, yana kifawa kenan. Wan najmu iza hawa, tauraro yayin da ya fado, daga fadawa ne, shine daken daga sama mutum ya fado, an gane, ya dira, ya sallamo. Shine nan nake ƙara gaya ma, baka ji ya ce wata hawi ba, wata hawi bihi, an gane, da waɗannan hanyoyin ɓata ɗin sai ka yi dirkake, an gane, sai ka fada fi darakatil jahimi, cikin nutso na jahannama. Yasa nan sai ka ce tahawi, za ka fada kenan. Amma an ka ce tahawa, to kuma ya koma soyayya. Ka ringa ganewa bambancin su. Shi ma wancan min babin ainihin wato a daraba ya daribu, shine hawa ya hawi. Shi kuma wancan hawa ya hawa min babin fataha ya fitahu. Dan Allah kuna ganewa? Na ce muku duk inda babu ya bambanta, ma'ana tana bambanta. Gayi can mun ce soyayya, nan kuma mun ce dirkakawa, shine irin daren nan da ka fada cikin wani abu ko ka fado daga sama. Wa tawilihi fi darakatil jahimi, sai ka fada da shi, da wannan batan da na ce ka nisance shi, sai ka fada fi darakatil jahimi, cikin dirkake na jahannama, shine nutso kasan kasan jahannama. Wa taqazuhu bihi, sai ka fada da shi fi audiyatil halikina, cikin kwarin hallakakku. Wa min a'azami tilka al-asbabi, suna daga cikin mafi girman waɗannan sababai, al-muhlikati, waɗanda suke hallakarwa, allati yasbi biha shaytanu, wanda da ita shaydan yake ribace qulubal ibadi, zukatan bayi, sima'ul agani almajina. Asbab, waɗannan sababan da aka ce ka nisance su, waɗanda suke hallakarwa, sababan da suke hallakar da bayi, da su shaidan yake ribatar zukatan bayi, shine sima'ul al'aghani almajinati, sauraron waƙoƙi na batsa, allati la takhalu, waƙoƙin da ba sa wofanta, min khanan, daga batsa, wa fushin, da alfasha, wa gawalin, da maganganu na batsa na mata, wata shabibin bin nisa'i, da siffanta mata, a ranka siffanta ɗuwawunsu, irin ƙirjinsu, irin wasu abubuwa da za su haifar da sha'awa. Yayin da kake karantawa sai ka ji ana suranta ma ya mace, sai ka ji sha'awarka tana motsawa. Duk waƙoƙin da ka karanta ka ji ana yaban mata ne, irin yaban nan da zai iya motsa ma sha'awa, ka nisanci irin waɗannan waƙoƙi. Irin waƙoƙin su Imrul Qais kenan, da duk ana karanta su ana cewa waƙoƙin batsa wanda sun fi ƙarfin mutumin banza, kuma waƙoƙin banza sun fi ƙarfin mutumin banza kuma ya iya su, ya koyo su. In kana son ka koye su, babban malami ne mai tsoron Allah, mai yawan azumi, zai rinka fasara masu su. Za ka ji duk a su muka koya, saboda kuma koyon sa an ce a koya. Waƙoƙin jahiliya an ce mu koyo su dan da su muke sanin irin wannan kalmomin yanzu.
Yanzu da nake fassara masu ba wahala. An gane ko? To Imrul Qais ya irin waɗannan waƙoƙin. Jamilu Busaina ya irin waɗannan waƙoƙin. An gane ko? Kusayyiru Azza ya irin waɗannan waƙoƙin. Rabi'a ba wanda ya linka shi. Wani mawaƙi ne a zamanin ainihin Abbasiya aka yi shi. Ina jin ko Banu Umayya ko Abbasiya. An gane, duk matar ummace in ta shige sai ya kalle ta sai ya sa ta a waƙa ya suranta ta. Sun sha ɗauri a kurkuku. To irin waɗannan waƙoƙin akwai diwanin sa kankanin a karantawa. Ina fata an gane. Domin ka tana karanta sai su rinka motsa ma sha'awa. Daga su sauraron labarai na batsa, littattafai da su irin Nobel ɗin nan na batsa. An gane ko? Ka daina karanta su, ka daina sauraron su. Su ake gaya ma, domin suna daga cikin hanyoyin da shaidan yake ɗauka don ainihin ribatar zukatan bayi. Bi wasafi mahasinihinna, kaji ba? Ta hanyar siffanta kyawawan mata, kyan mata, wata zayini muhadisatihinna, da ƙawata zantuttukan mata, wala khalwati bihinna, da kadaituwa da mata. Ya kai mumini mai kishin addininka, ka kiyaye kadaita da mata. Mimma yuharriku al-gara'iz al-kaminata, irin waƙoƙi, irin kalmomi na batsa, irin in ka zauna da mace kana hira da ita, hirar da za ta motsa maka sha'awa. Gara'iz, ɗabi'arka ta sha'awa. Kowane mutum Allah ya halicce shi da ɗabi'a ta sha'awa, amma za ta iya yiwuwa tana nan a zuciyarka a damfare, dan ba a buga ta ba, dan ba a motsa ta ba. Waɗancan waƙoƙin sai su motso ma ita. To ƙarshe ka zama dan iska kuma in baka yi wasa ba. Wa yasiru ash-shahawati al-aminata, yana motso sha'awoyi wanda da amintattu ne. Sha'awa ce, duk wannan adam yana da sha'awa, amma sha'awar nan taka so ake ta zamo ta halali. Amma idan baka da ta halalin, kana jin irin waɗannan waƙoƙi sai su motsa ma sha'awar da malam daban tsoro. Idan ta motsa, he ka je ka zazzage ta. Dan wataƙila in baka da imani, imanin da zai saita ma sha'awa, to sai ka je ka yi ainihin zubar da wannan sha'awar. To ka gan kana sauraron wannan waƙoƙin, shaidan ya ribata, ya samu dama kenan ko. Dan haka fa iza ma'a, idan wannan waƙoƙin ta haɗu, ma'a zalika, tare da wannan waƙoƙin ta haɗu da alati lahwin, ala ta kuma wasa, shine wani irin disco da ake kaɗawa, wa ɗarabin, da rawa, to za ta sharru lahiban. Yanzu sharrin sai ya ƙara ruruwa, ko ba zai ruruwa? Zai ƙara ruruwa. Ga murya ta wata yarinya ko ta wata mace ko ta wani ɗan dudu da yake waƙoƙi na batsa, sannan a haɗa da disco. An gane, shi ma disco yana motsa shawa. Sai sa haramun ne jin disco, haramun ne jin kiɗa, ballantana irin wannan wanda za a iya auna shi a rinka haɗa shi da waccan muryar ta batsa, ta waƙoƙi na batsa. To idan an haɗa ana rerawa, malam ya ce to kuma sharri sai ya ƙaru ko wutar sai ta ƙara ruwa. An gane da kyau ko? Ina ganin matsaya nan. Allah ya sa masa albarka. Eh, za mu ƙara ci gaba da dai sharhin baitin yake so ya yi ma. Haka za mu rinka bin baitin a hankula, yana ɗan faɗaɗawa, amma a taƙaice yake yi akan yadda waɗansu suka yi. Allah ya sa mana albarka cikin wannan karatu. Allah ya datar da mu, Allah ya jimci lamarin mu. Har yanzu yana ɗango na farko ne akan da ya ce i'tazil zikra al-aghani, ka nisanci jin waƙoƙi na batsa kenan. Wala ghawal, ka nisanci, an gane, zantuttuka na batsa ko zantuttukan mata ko waƙoƙi da aka yi na yaban mata da suranta mata na batsa, ka nisance su ya kai mumini mai kishin addininsa. To wa janibul fasala wa qulul fasala wa janib man hazal, na jin sai dai sati mai zuwa duk dai za mu ji fasalarsa insha Allah. Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. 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 اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.